Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To wannan da kuka gan shi, wasu suna ce masa, wasu suna kiransa kamar yadda kuka gan shi, wasu suna kiransa da dankalin awaki, wasu suna kiransa da yaryaɗin kura, wasu suna kiransa da zahara, wasu suna kiransa da furen masoya, wasu suna kiransa, amma ba fa a tsaya a kalle shi sosai, wasu suna kiransa da dumar rafi, wasu suna kiransa da kasharafi, wanda alhamdulillahi ɗan uwa da ya gabatu tafoki wanda yake Funtuwa ya sa sirrika da dama da waɗannan abubuwa, wanda alhamdulillah Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta masa, sun ba wa asararu gudunmuwa, wanda ya duba manya-manyan littattafai irin su Kanzul Mubin, su Bala'ul Mubin, su Kitabul Asrar, su Nurul Asrar, su Manba'ul Asrar, su Kitabul Kashaful Asrar, su Ilmin Rauhani fi Nurul Rabbani fi Ilmin Rauhani, su Sihiru Kuha, su Haruta wa Marut, su Manba'ul Asrar, su Kashiful Ghammi wal Asrar. Ga sunan dai manya-manyan littattafai da duniya ta aminta da su kan asarar, musamman Jami'atul Ashjar, wani littafi, babban littafin da ya shahara akan sirrika na itatuwa da Kitabun Ruqa. To alhamdulillah ya bi su, kuma alhamdulillah ya kawo sirrika sosai na kitabul da irin Kitabul Mar'a ɗin nan wanda Ibn al-Qaisu ya yi shi. To ya kawo takardun shi sosai dai, kuma ya yi amfani da wannan shi dumar rafi ko kashe rafi ne. To shi wannan abu da kuka gan shi, idan mutum ya ɗebo shi ranar Juma'a, ya haɗa shi tare da biya rana, ya daka, yana zuba shi a ruwan wanka, yana wanka da shi, wallahi zai yi farin jinin da ko makiyinka sai ya dinga zuwa yana gaishe ka. Sannan idan mutum ya samu wannan furen, ya haɗa da furen kabewa, ya haɗa shi da furen gasiya, ya haɗa shi da furen darbejiya, ya daka, ya tofa mishi wa alƙaitu alaika muhabbatan minni kafa 12,000, ya zuzzuba shi a yan ƙananan kwalabe, yana ba wa mutane. Mace in ta shafa a jikinta ko a mararta za ta mallaki miji. Ɗan kasuwa in yana shafa a fuskarsa zai samu farin jini da ɗaukaka, zai samu kasuwa mai matuƙar yawa. Idan ka samo ganyen da yawa, ka haɗa shi da ganyen yaɗiya, ka haɗa shi da furen runhu da furen sabara, ka daka shi, to in Allah da duk wanda yake wanka da shi, duk wata cuta da take jikinsa za ta fita. Idan ana hayaƙi da shi, duk wata iska ko wata jinna da take tattare da shi za ta fita. Idan aka zuba shi a cikin turare ana shafawa, za a samu farin jini mai tarin yawa. To amma ba wannan za mu kawo ba, za mu kawo muku fannin da za a samu dukiya ne, domin yanzu al'umma babu wani abu da ake buƙata irin kuɗi. Dan baka da kuɗi, baka da kowa, baka da komai, za a yi maka komai, ko kai ɗan wane ne, ba komai za a yi. To da haka insha Allah za mu kawo muku shi. Wato idan aka samo furen wannan abu da kuka gan shi, aka samo six flowers irin na gidan masu kuɗi aka haɗa da shi, aka samo ganyen furen bado, idan aka samo su aka haɗa su aka ƙone su, idan aka ƙone su ana ci da ƙwai da safe, to wallahi za ka yi mamakin irin manya-manyan kuɗaɗen da za ka dinga samu. Sannan idan aka samo waɗannan fure aka haɗa su da sabulu, aka haɗa su da turaren Cash of Money, ana wanka da shi, amma akan tabarmar kaba ko dutse ake wankan, wallahi shi ma Allah zai maka mugun tsari, kuma za ka tara miyagun kuɗaɗe masu yawa. Kuma in kasuwarka ta rushe, insha Allah zai zama ta fita. Allah da dan neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Wannan shine dai abin da muka kawo muku insha Allah, kuma ba abu ne mai wahalar samu ba.